Malam Alasan, muna yi maka bushara da cewa shukar da ka shuka ta girma, gashi ta fara yabanya, amfaninta kuma ya fara bayyana. Kasancewar samun irin waɗannan matasa abu ne da yake nuna cewa insha Allahu ta'ala baya za ta yi kyau da yarda Allah. Kuma tafiya ta da'awa a wannan local government mai albarka, idan na gaba sun faɗi, to akwai na baya suna nan suna tasowa, akwai kuma na can baya su ma suna nan suna tahowa. Ubangiji subhanahu wataala ya dafa mana. Wannan wa'azin kadai na wannan matashi ya isa kawai ya zama misali akan idan matashi ya samu taujihi, ya samu irshadi mai kyau, me zai yi kuma wanne irin abu zai gabatar. Wannan misali kadai, wannan karatun kadai ya ishe mu darasi. Kasancewar Malam Sani ya zauna a waɗannan shekaru ya zubar da wannan karatu yana nuna cewa lallai matashi idan ya yi amfani da lokacinsa, to lallai ba ƙaramin amfani zai yi wa al'umma ba. Malam ya yi bayani a takaddarsa, abin da ya fara magana a kai shine mahimmanci na lokacin samartaka da ita kanta al'umma me take buƙata a wannan lokaci. Wato babu arziki da wata al'umma za ta samu kamar arziki na matasa. Wato babu wani arziki da Ubangiji subhanahu wata'ala ya saka a duniya kamar arziki na mutane. Yawan man fetur da yawan zinare a ƙasa ba shi yake nuna arzikinta ba. Yawan kyawawan mutane da wannan ƙasa take da shi shine arzikinta. Idan muka duba a mu Najeriya, muka ɗauki misali, in ka koma tarihin baya za ka ga da ƙasar Saudiya da ƙasar Najeriya lokaci ɗaya suka fara tasowa. Najeriya tana da jirgi biyu, Saudiya tana da jirgi biyu. Najeriya tana da jami'a kaza, Saudiya tana da jami'a kaza. Ƙarfin kuɗin Saudiya kaza, ƙarfin kuɗin Najeriya kaza. Amma da aka samu bambancin salahi na al'umma, yanzu ya bambancin Saudiya yake da Najeriya? Kamar bambancin sama da ƙasa ne. Kai ɗan Najeriya yanzu ka je Saudiya, aljanna duniya ce. Wanda a sanda aka taso a zubeban ƙwarya ba su fi mu arziki ba, arziki na duniya, amma me suka fi mu? Kyawawan salahi, kyawawan mutane na gari. Da haka mutane na gari su ne babbar dukiya ko babban arziki da al'umma ko ƙasa take bugun ƙirji da shi. Madarar al'umma na gari kuma su ne matasa. A cikin kuma rayuwar ɗan adam babu wani lokaci da yake gwal zinare kamar lokaci na samartaka. Kullum muna fafatawa da su Malam Alasan masu farin gemun nan. Duk lokacin da aka zo ana maganar matasa sai su dage su ma wai sai an dama da su. To kuma mu ma a shekarunmu kun ga dai gani ba ni da farin gashi ko ɗaya. Yanzu na zo ina cewa mu samari, sai kanne na su koma baya su ne mun dariya. Yanzu irin su Malam Lukman sai su koma baya suna dariya, wai shi ma malam matashi ne. To wane ne matashi? Wane ne matashi? Matashi shine duk wanda yake da ƙarfi tsakanin rauni guda biyu. Da haka Malam Alasan da shugaba da mu da ku Sulkuman, bari mu ji mai Qur'ani ya ce akan waye matashi. Kun ga sai mu samu alƙalanci, sai mu daina wa juna kallon kallo. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, Allahu alladhi khalaqakum min da'fin. Ubangiji subhanahu wata'ala da halicce ku daga rauni. Summa ja'ala min ba'di da'fin quwwa, summa ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa shayba. Ubangiji subhanahu wataala da halicce ku daga rauni, sannan bayan rauni sai mutum ya ƙarfi, zai taso yana yaro ya fara koyon zama, Yana jariri, da Allah ku riƙe shi, bai ƙarfi ba, riƙe shi da kyau, jariri ne. Har ya zo ya fara koyon tafiya, ya fara koyon magana, har ta kai ta kawo ta kai da in yayi kashi a wanda za a dake shi, in za ka yi kashi ka ce za ka yi kashi, in za ka yi fitsari ka ce za ka yi fitsari, har ya zamo mutum, ya zamo jikinsa ya yi ƙarfi, ya samu hankali, ya san abin da ya dace, ya san abin da ke cutarwa, ya san abin da ke amfanarwa. To a nan gurin ya tashi daga yaro ya zamo me? Ya zama matashi. Haka nan kuma idan an tafi can ƙarshe kuma sai a ƙara dawowa nan, sai a ce ai yanzu ya yi tsufan da kashi ma a wanda yake sai an sa mai nafki. Ya yi tsufan da baya gane mutane, kamar lokacin da yaro baya gane mutanen gidansu. Ya yi tsufan da ya daina magana, kamar yadda yaro baya magana. Ya yi tsufan da ya daina tafiya, yanzu ai ko tafiya baya iya yi saboda tsufa. Kun ga ana komawa me? Ana komawa baya. Ubangijin da ya halicce ku daga rauni, bayan rauni aka samu ƙarfi, bayan ƙarfi aka samu kuma tsufa da kuma raunin. Sai malamai suka ce fashabu, samartaka shine quwwatun baina da'afaini, ƙarfi ne da ke tsakanin rauni guda biyu. Na haka duk mutumin da ke tsakanin rauni na yarinta da tsufa da rauni na tsufa, to matashi ne. In dai kana jin ka digirgir kamar shugaban matasa, shi yasa aka ba shugaban matasa, duk da yayi farin gemu, amma kuma kun ga shine me? Shine shugaban matasa. Yanzu za ka kokowa sai ka da kai in baka dage ba. Kai lokacin da kake ganin kai ne matashi giredi, in aka buga kokowa yanzu shugaban matasa sai ka yadda kai. To duk haka duk wanda yake jin kansa digirgir, to shi ma matashi ne. Ubangiji subhanahu wataala ya kara mana lafiya, Ubangiji subhanahu wataala ya kara mana ƙarfin jiki. Ƴan uwa, addinin musulunci in mun koma cikin nassosi na Alqur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu ga yadda ya bawa wannan lokaci na samartaka muhimmanci. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa lallai Ubangiji subhanahu wataala yana mamakin matashin da bai zame ba. Inna Allaha la ya'jabu min ash-shabi alladhi laysa lahu sabwa. Ubangiji subhanahu wataala yana mamakin ko yana mamakin matashin da zai tashi bai zame ba, matashin da zai tashi a cikin addini, ya riko da addini, rayuwarsa addini, babu shagala a ciki, babu askin banza, babu yawon banza, babu yawon dare, ina ka je karatu, ina za ka je karatu, babu kallon bal, babu yawon kulab. Matashi ya tashi tun yana ƙarami har ya dangane bai zame ba, lallai wannan ba ƙaramin matsayi ba ne ba a cikin musulunci. Shi yasa idan ba ku manta ba, cikin nassoshin da Malam Sani ya karanta mana, matashi da ya tashi a irin wannan yanayi za a bambanta shi da sauran mutane ranar tashin alƙiyama, ranar da za a ware wasu mutane a inuwar da babu inuwa sai inuwar al'arshin Ubangiji. A ciki sai aka same shabun na shafi ibadatillah. Ubangiji subhanahu wataala ya samu a cikin wannan aji. Saboda mahimmancin wannan lokaci, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ja kunnen mutane su ribaci wannan lokaci. A wannan nasi ya ce ka ribaci abubuwa guda biyar kafin abubuwa guda biyar. Abu na farko, hayatika qabla mautika, rayuwarka kafin mutuwarka. Wa sihataka, lafiyarka, qabla saqamika, kafin lokacin rashin lafiya. Wa faraghika qabla shughlik, da lokacin faraginka kafin aiki ya zo ma. Wa shababaka qabla haramik, ka ribanci lokacin da kake matashi saboda zaka zo ka tsufa kana nadamar wancan lokaci. Wa ghinaka qabla faqrik, ka yi amfani da lokacin da kake wadata akan ayyukan alkhairi, domin wani lokacin yana zuwa baka da shi. Lokacin da kake da shi kai ƙoƙari ka taimaki musulunci. Wani lokacin yana iya zuwa ya zamanto cewa baka da komai. Ka yi amfani da lokacin da kake matashi gurin yin abin da Allah yake so, saboda za ka zo lokacin da an kai wasa kana jin ana kiran sallah amma zuwa masallaci zai gagare ka. Kana so ka je amma lafiyarka ko yanayin ƙarfin jikinka ba zai baka dama ka fita ka je wannan masallaci ba. Don haka ka ribaci wannan lokaci, ka yi amfani da shi kafin wancan lokacin zai zo. Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana saboda mahimmanci na wannan lokaci na samartaka, ko wannan lokaci da mutum yake matashi, ranar tashin alƙiyama bayan an zo an yi wa mutane hisabi akan rayuwa, sai an ware shi an tambaye ka.
An ce menene kai a lokacin da kake matashi? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce kafar bawa ba za ta gushe a gaban Ubangiji ba sai an tambaye shi akan abubuwa guda huɗu. Cikin wannan abubuwan akwai an umrihi fi ma afnahu, shekarunsa yayi da su. Kun ga an tambaye ka shekarunka ya kai da su, bai ƙunshi lokacin samartaka ba? Ya kunsa. Za a ce ka yi shekara 60, me kai kana shekara 60 ɗin nan? Za ka yi bayani. To bayan an maka wannan hisabin kuma sai an ware lokacin samartaka daban, an ce to lokacin da kake matashi kuma me kai, wannan za a yi maka hisabinsa daban, za a yi ma hisabin wancan daban, sannan za a zo a yi ma hisabin wannan daban saboda muhimmancinsa. Don haka lokacin samartaka ba ƙaramin muhimmanci da shi ba. Wannan ne ya sa muka koma sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za mu ga cewa ya ba da muhimmanci sosai a tafiyarsa a gurin matasa. Matasan da ya fitar daga makarantar Dar Arqam, wato sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suka zauna da shi a makarantar Dar Arqam, za mu ga cewa dukkan su matasa ne. Shi kansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka aiko masa da wahayi, lokacin yana me? Lokacin yana matashi. Yana dan shekara nawa? Yana dan shekara 40. Kun ga wannan yana ƙara fito mana falalace, yana ƙara fito mana ƙarara cewa lokacin da mutum yake shekara 40 to lokacin ne yake cikakken matashi. Don haka yanzu sai a yi haƙuri, mu ne masu lokaci. Su Malam Alasan shekara 55 da masu shekara 60 da yan shekara 25, to ba ku kawo ba. Na haka lokacin da aka aiko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana shekara nawa? Yana shekara 40. Na haka wanda suke gurin 40 ɗin nan dan gefe gefen ta su ne matasa na gaskiya. Haka nan sai jana Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, za mu ga lokacin da ya shiga musulunci shi ma yana shekara 40 da ɗan wani abu. Haka nan sai jana Umar radiyallahu ta'ala anhu yana ɗan shekara 27 lokacin da ya shiga musulunci. In muka koma mafi yawan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Usman bin Affan, Ali bin Abi Talib, Bilal bin Rabah, Mus'ab bin Umair, Abdurrahman bin Auf, Sa'id bin Zaid, Abdullah bin Mas'ud, Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhum, gaba ɗayan su kanu shababan, sun kasance matasa ne. Kuma waɗannan matasa sun fuskanci nau'i nau'i na azaba, haka suka yi haƙuri. Wani an kashe shi, wani an cutar da shi, wani ga sunan nau'i iri-iri na azaba. Amma muka ɗauki misali Mus'ab ibn Umair radiyallahu ta'ala anhu, ya kasance shi ma matashi ne, wato matashi ɗan gata a cikin garin Madina. Matashi ne da yake fafatawa, matashi ne wanda yake lokacinsa yana sa kaya masu kyau, yana irin shigar da yake so, yana hawa irin abin hawan da yake so. Amma lokacin da ya musulunta aka janye masa wannan tallafi, mahaifiyarsa ta janye masa komai, ya zamanto cewa ya shiga cikin damuwa, ya shiga cikin talauci, har ta kai ta kawo ranar Uhudu ya yi shahada, babu ma tufafin da za a binne shi. Duk waccan nemar da ke ciki, kasancewarsa matashi, amma ya fito ya kuma ba da gudunmawa a addinin musulunci. Yan uwa musulmi, na ga har an ce mun lokaci yayi. In muka koma tarihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za mu ga cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama alaihi matasa sun ba da gudunmawa a fanni daban-daban na rayuwar musulunci, wanda wannan babban abun koyi ne ga matashi da ya kamata ya ɗauka ya zama masa babban misali. Idan ka ɗauki ɓangaren ilimi, akwai irin su Abdullahi bin Abbas radiyallahu ta'ala anhu, wadda har manya-manyan sahabbai suna ganin laifin Sayyidina Umar saboda ya ɗauko shi a matsayinsa na yaro, ya saka shi a matsayin cikin manya-manyan sahabbai. Me ya kai shi? Iliminsa ne ya kai shi. Haka nan al-abadil al-arba, waɗanda su ma sun isar da ilimi kuma su ma matasa ne. Muka koma cikin a'imma, Imam Shafi'i radiyallahu ta'ala anhu, za mu ga lokacin da ya burinƙasa ilimi, za mu ga shi ma matashi ne. In mun koma ɓangaren yaƙi, za mu ga cewa nan ma matasa sun ba da gudunmawa a musulunci. A misali irin su Ali bin Abi Talib, Hamza bin Abdul Muttalib, Jafar ibn Abi Talib, Zaid ibn Harisa, Abdullah ibn Rawaha, Abu Ubaida Amir bin al-Jarrah, Khalid ibn al-Walid, Saifullah al-Maslul. Ga Usama ibn Zaid, wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sanya shi a matsayin kwamanda yana dan shekara 18. Yanzu ina matasan mu suke shekara 18?
Suna nan ana musu bulala akan zuwa makaranta. Suna nan har yanzu a gida ne musu bulala, wane me yasa baka je makaranta ba? Ana fama da su. Amma shi yana dan shekara 18, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya sanya shi kwamandan yaƙi, wanda bayan wafatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, zamanin Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, an gudanar da wannan yaƙi nasa. A ƙarshe, 'yan uwa matasa ba ƙaramar gudunmawa suka ba wa addinin Musulunci ba, sannan kuma lokaci na samartaka ba ƙaramin lokaci ba ne wanda yake mai tsada. Abu na ƙarshe da zan rufe da shi shine a lokaci na samartaka, kamar da muka faɗa, lokaci ne da santsi yake ɗiban mutane, kuma da yawa daga cikin matasa suna zamewa irin wannan lokaci. To abin da ya kamata jan hankali ga dattijai da iyaye, har ma da su matasa 'yan uwansu, duk lokacin da aka ga wani daga cikin matasa ya zame ko ya kauce, ya ɗauki wani layi daban, to kamata ya a jawo shi a jiki, a nuna masa cewa wannan abin da yake ba daidai ba ne ba. Ƙyama ko kyara ko yanke hulɗa ko kallon banza ko maganganun banza, to ba sa sawa matashin da ya kauce ya dawo. Babban misali, sallallahu alaihi wa sallama, wata rana wani matashi ya zo ya ce masa, ya manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi, ina so in shiga musulunci ba ko ba zan iya ba, shine zina. Kaga an ba sa'a ba a yau wani zo ya ce ni ina son musulunci amma zina ce ba zan daina ba, in ba sa'a ba wani sai ya zage shi. Mutane suka dan tada hayaniya a masallaci. Annabi Muhammad ya ce a zo da shi, a zo da shi. Bayan ya zo gabansa sai ya tambaye shi ya ce, kana so a zina da mahaifiyarka? Ya ma zina ta fita daga kansa. Sai Annabi Muhammad salawatullahi wa sallam ɗora kirjinsa a hannunsa ya masa addu'a. Wurin matashi da ake ganin cewa ya kauce ko ya bar layi, waɗannan nasihohi da ɗan uwa Malam Sani ya tanadar ga matasa wanda suka shafi rayuwar duniya, gurin tsara lokaci, gurin motsa jiki da sauran abubuwan da ya kawo masu fa'ida, wanda ma bai zo nukuda ta ƙarshe ba, wato nasihohi ga matasa akan abin da ya shafi addini, wanda muna ba da shawara in an samu lokaci ko su matasa su yi organizing lacca ta matasa a ƙara maimaita waɗannan nasihohi masu amfani waɗanda za su amfanar. Ubangiji subhanahu wataala ya samu dace. Nan zan dakata. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qawmil kafirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A takbir. Alhamdulillah, mun saurari takaitaccen ta'aliki daga bakin Malam Nasib Abdulhamid, Allah maɗaukakin sarki ya saka masa da mafificin alkhairi. Takaitaccen ta'aliki yayi, amma kuma mai faɗin ma'ana, wanda ababai da ya faɗi idan muka koma aka ce za a yi tafsirinsu, to lallai ana iya ɗaukan awa ko fiye da haka ana yin bayani a kansu, sabida kasancewarsa gogaggen malami a cikin wannan tafiya, ɗaya daga cikin zakakuran malamai da Allah ya azurta mu da su a wannan ƙaramar hukuma tamu. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara wa rayuwarsu albarka, ya yawaita mana irinsu, ya ba mu ikon kamanta abin da suke yi na karantarwa da jajircewa akan haka. Allah ya saka da alkhairi. Abu na gaba shine gabatar da sakataren wannan tafiya ta matasa, wato sakataren kwamitin matasa na Tafa Local Government, domin ya isar mana da saƙo akan wannan tafiya dai ta matasa, wadda shine Malam Muktar. Malam, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki wanda ya kaddara mana wannan haɗuwa Na wannan seminar a shi kuma alhamdulillah an kawo ƙarshe. Allah Maɗaukaki ya sanya abin da Malam Sani ya karantar da mu ya yi tasiri a rayuwarmu. Zan amfani da wannan dama, tunda taro ne na matasa, in sanar da mu wani al'amari mai muhimmanci. Muna da wata cibiya na ƙarin ilimi a ƙarƙashin College of Education na Niger State. Wato akwai wani center a Suleja, a Suleja Study Center for Continuing Education. Wannan center a sama da shekara 10 a yanzu aka kafa ta domin kishin addinin Musulunci da kuma kishin yankinmu na masarautar Suleja, wanda a tare da mu daga cikin malamanmu na ƙungiya akwai waɗanda suka ci gajiyan wannan center tun daga grade 2 har aka zo aka yi diploma, diploma in Arabic medium da kuma Hausa language. Daga ƙarshe shi uban tafiya shine Alhaji Suleiman Ladan na Suleja, sai ya yi ƙoƙari ya ga cewa mafiya yawa masu karatu a wannan center malamai ne masu karantar a makarantu na gwamnati, wanda policy na karantarwa a kasanmu ana so malami ya mallaki takardar da za ta ba da shaida cewa shi malami ne zai iya karantar, watan yana da ko NCE ko ya yi digiri a education. Da sai ya yi ƙoƙari ya nema a nan College of Education ɗin a bashi a converting wannan diploma ya koma abin nan NCE, wanda mafiya yawa ɗaliban da suke diploma a lokacin da su aka fara karatun, aka ci gaba aka ba su 200 level har suka kai ga samun takardansu na NCE. Daga cikinsu akwai limamanmu na masarautar Suleja, akwai manyan malamanmu wadda muke tare da su a wannan ƙungiya. Za su iya ba mu labari ko idan an nema a ƙara jin ƙarin bayani daga gare su bayan an bar nan. To, abin da yake matsala ta yanzu, da Arabic da Hausa aka fara kafin shi uban tafiya ya nema a ba da kowane course. Yanzu babu course da ba a yi, sai dai in ba a samu yawan ɗalibai ba a wannan course. Da sai zamana cewa an waye gari ɓangaren Arabic ɗin, ɓangaren Arabic za a binne shi. Me ya kawo haka? Karancin ɗalibai na Arabiya da Islamiyat. Idan an zo za a yi admission, sai a rasa ɗalibai na Arabiya da kuma Islamiyat, ko a samu ɗalibai biyu ko uku ko huɗu, wanda wani lokaci sai a kare wannan session ɗin gabaki ɗaya da cewa babu ɗalibai, yawan ɗalibai da suke da su ba za a iya ba da daman an ba su full admission daga can ba. Da sai a kare wannan shekara, su dai sun zo ana musu lecture, amma jarrabawa da aka musu bai da wani amfani. Ta yanzu magana da ake a ga an kashe wannan ɓangaren Arabic gaba ɗaya, wanda wannan bayan nan idan muka bar nan za mu je mu yi zaman meeting. To amma ba mu ji haka ɗin ya karya mana a ƙarfin gwiwa ba. Shi yasa nake so in amfani da wannan dama cewa a cikin wannan lecture, lecture ne wanda aka yi na matasa, kuma matasanmu wasunsu sun je sun yi karatu na Arabiya a O level, wasu sun yi College of Arabics, wasu sun yi KAIS, wasu sun yi gasu nan. To amma kila ba su samu daman ci gaba da karatu ba, wasu saboda nisan guraren da makarantun suke. To akwai a nan Suleja a Jangul, watan wajen Rafin Sanyi, Army Barrack opposite, a nan ne ake karatu. Sai a garzaya lokacin admission a je a sai form don a cika don a samu admission a ci gaba da wannan karatu. Kuma zai zama ƙalubale gare mu idan aka ce da Arabic, albarkan Arabiya aka kafa gurin, yau a ce babu Arabiya kuma saboda ba a samu ɗalibai ba.
Da haka wannan shine sanarwa da kuma kiran 'yan uwa wanda sun san suna da takarda, ko da mutum ya sakandare amma yana da background, yana da mabadi a Arabiya, babu laifi zai iya tafi ya sayi form ya cika don ya samu admission. Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu, ya kuma ɗaukaka addinin Musulunci da kuma musulmai da kuma harshen Larabcin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan takaitaccen sako kenan daga bakin sakataren wannan tafiya. Allah maɗaukin sarki ya saka da alkhairi. Da fatan matasa za mu farka daga baccin da muke yi, mu tafi mu koyi Larabci yaren Alkur'ani, Larabci yaren 'yan aljanna. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Bayan haka, a yanzu jadwalinmu na gaba, abin da ke gaba shine magana ko jawabin manyan baki, wanda zai fara yi mana jawabi shine shugaban majalisar malamai na ƙaramar hukumar Tafa, mai gayya mai aiki, Malam Alhassan Babban Tunga. Malam, bismillah. Okay.
Assalamu alaikum, ku yi haƙuri na sake dawowa ba gaito ni ba. Abin da nake so in yi ta'aliki akan maganar malam da yayi. Dukanmu nan muna da makarantun Islamiyya. Maganin wannan matsalar shine duk makarantar Islamiyya su ɗauko manhaji, su saka manhaji na higher Islamic. Bayan yara sun yi sauka, a sa su a manhaji na higher Islamic, a ɗora su a kai. Insha Allah ta'ala wannan shine maganin wannan matsalar. In sun gama to za su iya shiga sakandare na ci gaba da karatun addini. Duk wanda na yi wannan magana sai da mafi yawa nan malaman Islamiyya ne. Makarantunku da yara sun yi sauka, a ɗora su a manhajin higher Islamic. Allah ya samu dace.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, kusan taro ya yi albarka. Malumanmu sun gabatar da karatu, kuma wannan daman dama na matasa ne, kuma wannan shine abin da ake buƙata. Jiya kusan irin wannan lokacin mun je wani ɗauran aure na wani matashi, kuma alaramma Hafiz Muhammadu Shafi'u, a nan Suleja yake, nan ya taso, kuma yana da zama a nan Kaduna Road. Da muka je wurin ɗauran auren, sai muka haɗu da malumanmu irin su Malam Muhammadu Bauchi, Malam Abdullahi Madaki, Malam Abdullahi Egwa, wadda shi ma kusan kwanan nan ya dawo daga Sudan da yawan shekarunsa. Duka wayannan Sudani ne. Akwai irin su Malam Salihu, malamai dai da yawa, wadda kusan shekara 25 baya zuwa shekara 30, shekara 30 baya, idan aka yi zama na karatu ko aka yi zama na mitin domin tattaunawa ya za a yi addini ya ci gaba, wallahi mafi aksarinsu, kamar yadda kuke ɗinnan matasa, duka gemunsu baƙi ne, babu alaman fari ko ɗaya. Yadda ka san irin gemun Malam Abdullahi ɗinnan mai gabatarwa, ko irin su Lukman, su Yahuza, shi kansa Malam Sani, irin su Katada da Malam Nasib, duka gemun baƙaƙe ne. Amma abin da ya tamin da hankali a jiya, ko da muka haɗu da mafi aksarin wanda suke zaune a wurin, kowanne idan na dubi haɓarsa sai in ga ta koma ta yi fari ƙal. Allah ya sa mu cika da imani. Kaga ya nuna cewa tafiya ya me ya tafi. To wayannan su ne malamanmu na addini, su ne suka yi mana tarbiyya. Mafi yawancin ɗaliban da yanzu su ne kharijai Jami'atul Islamiyya, wanda suke ciki da wanda suka gama, Jami'an nan ta Sudan, jami'an Azhar, jami'o'in nan ta Nijar da jami'o'inmu na nan Nigeria, wayanda suke nan Suleja Emirate, wallahi wayannan malaman su ne malamansu. To kaga su ma sun yi nasu lokacin, lokaci ya fara tafiya. Tun da kaga gemu ya ɗau fari, an shirya me? An shirya me? Duk wanda kaga gemunsa ya yi fari, wallahi kaɗan ya rage, ya yi me? Ya wuce. Ai iyaye ma abin suke cewa sun fi fatan a yi mutuwan karmami. Karmami daga ina ke fara mutuwa? Daga ƙasa dai, ko ba ka ba ne? Dawa na girma, ƙasan na bushewa, saman na ɗanyacewa har ya kai ƙarshe, ko ba ka ba ne? To saboda haka kusan mafi aksarin lissafin tafiya yanzu mu an fara mai da mu a gefe. Su wane ne za su tafi da harkar? Matasa ne. Saboda haka matasa ya zan ƙalubale a gare ku. Ku yi tsayin daka, ku kama Alƙur'ani, ku kama sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masu fararen gemun nan wataran kuma ku ne, yanzu wasu za su sake tasowa. Kuma ku zama masu biyayya, masu ɗa'a ga shugabanninku. Idan ka yi ma wani ɗa'a, kai ma Allah zai kawo wanda zai maka me? Ɗa'a. In ka zan baka da ɗa'a, baka da biyayya, wallahi nan gaba wani wanda zai biyo bayanka, abin da zai maka kai ba kai mama na gaban kaka nan ba ma. Saboda haka mu ɗaliban karatu ne. Duk yadda Allah ya maka ɗaukaka, ya maka daraja, ya maka hazzi a ɓangaren karatu, malaminka malaminka ne kuma ya karantar da kai. Allah ne ke yin abin da ya ga dama. Tun da kai ya ɗaga ka yanzu, darajar malamin nan naka ka bashi, shi ma zai ji daɗi. To muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka cikin rayuwar matasanmu baki ɗaya. Sannan kuma mu yi ƙoƙari matasan da ke kusa da kowane ɗaya daga cikinmu mu jawo su a jikinmu. Ya zama duk lokacin da za a yi tafiya haka a samu isasshen gamsasshen sanarwa. Kamata ya a ce wannan masallacin na da kwako a ce ya cike nak, babu me, babu masaka tsunke. Amma dattawa sun yi kira, masallaci ya cika. Ban manta ba kwanakin baya da muka kirawo jama'a tsakanin magariba da isha'i, masallacin nan ba masaka tsunke. Haka ne malam, ko ba ka ba ne? To yanzu matasa ne mai fi kamata a ce su yi irin wannan. Kafin malamin da ya kamata ya gabatar da karatu ya taho wannan wurin, kamata ya ce ɗalibai ga sunan ko ina bajaja, ga muzakira a hannun kowa. Saboda ka ya kamata a samu isasshen saƙo ta yadda mutane za su samu isasshen gamsasshen saƙo na halartar irin wannan zama. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gama da duniya lafiya. A ƙarshe, ‘yan uwa musulmai, ƙasar nan namu yana buƙatar me? Addu'a. Muna bukatan addu'a. Ɗazun wani ɗan uwa ya kira cewa yanzu haka Sokoto ba shiga ba fita. An ce kowa ya zauna a gidansa saboda abubuwan da ke faruwa na fitina na wata shaidaniya da ta asasa. Allah ya ƙara mata bala'i. Saboda haka malamai suna nan suna iya bayanansu. To kuma wasu suna amfani da wannan daman suna kwashe ma wasu mutane kaya. To kaga abin bai yi fa'ida ba. Allah ya sauke. Saboda haka muna fatan Allah subhanahu wataala ya kama na ƙarshen wannan fitina. Sannan ƴan uwa musulmai, abin da ke gabanmu a yanzu shine kusan wannan gwamnatin ta kusan zuwa ƙarshe. Ana tunanin nan zuwa shekara guda za a samu canjin shugabanni wanda za su riƙe wannan gwamnati. To kaga za su riƙe ƙasa. Saboda kaga muna fatan a samu shugabanni nagari, kuma iyawanmu da hikimanmu da hangen nesa mu ba zai kawo mana ba. Wa zai kawo mana?
Allah ne zai kawo mana. Saboda da ni da kai da mu baki ɗaya mu dage, mu yi ɗambara, mu yi tsayin daka wurin nuna ma Allah damuwan da muke ciki a ƙasar nan, ya ƙara natsar da mu, ya kawo mana shugabanni na gari. Duk wani shugaban da Allah zai kawo shi a ƙasar nan, mu roƙi Allah subhanahu wataala, idan ba zai zama alkhairi ma ƙasar nan ba, Allah kada ka bashi. Duk wani shugaban da za a bashi shugabanci a ƙasar nan, ya zama mutanen ƙasan ba za su samu natsuwa a cikin rayuwarsu da addininsu ba, Allah muna roƙonka kada ka bashi wannan matsayi. Kuma kowaye, kuma duk yadda muke kusanta tsakankaninmu da shi, amma wanda zai kawo mana ci gaba da nasara da kwanciyar hankali da natsuwa, mu samu ingantaccen rayuwarmu duniyarmu da lahira, ya Allah muna roƙonka albarkacin wannan zama da muka yi da ibada da muka gabatar, ya Allah muna roƙonka ka azurta mu da wayannan irin shugabannin. Saboda haka wannan shine abin da ya kamata mu ci gaba da yi na addu'o'i. To da fatan Allah subhanahu wataala ya mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mun saurari jawabi daga bakin shugaban majalisar malamai na karamar hukumar Tafa, Allah maɗaukin sarki ya saka masa da alkhairi. Shawarwari da ya bamu, mu yi ƙoƙari mu ɗabbaka, mu sanya su a aikace, da fatan Allah maɗaukakin sarki ya bamu ikon kiyayewa. Sai mai jawabi na gaba kuma na ƙarshe shine shugaban tafiya baki ɗaya, shugaban wato wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na ƙaramar hukumar Tafa, wanda ya wakilta sakatarensa zai gabatar a madadinsa, Malam Muhammad Sani. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن سلك طريقهم بإحسان سلك، بعد. Da farko, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wato ina cike da matuƙar farin ciki na ganin mun halarci wannan taro, duk da waɗansu matsaloli 'yan kaɗan-kaɗan da muka fuskanta na rashin halartar mutane da yawa, amma wannan sai ina ga kamar wani ci gaba ne wanda zai sa mutane kowa ya je ya zabura, musamman matasa. Menene matsalar da muka fuskanta? Me ya kawo haka? A neme da za a gyara. Kuma babban abin da muke buƙata dama shine isar da sako, kuma na kyautata zaton kowane ɓangare akwai mutane. Da farko, Malam Sani da ya gabatar da karatu, Allah ya saka masa da alkhairi. Abu na biyu, jagororin tafiyan nan tun daga kan shugaba har ƙasa, Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan yunkuri da matasa ke yi yana gwada mana cewa ko da kamar yadda shugaban majalisar malamai ya bayani, ko da babu masu fararen gemun nan, akwai alamar an riga an samu waɗanda za su maye gurabunsu. Don haka muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya dafa mana, wato ya dafa wa matasan nan, ya sa albarka ciki, kuma mu dage. Waɗannan, kamar yadda Malam Sani, in kana sauraron karatu da yake gabatarwa, irin gwagwarmayar da ya fuskanta, babu yadda za a yi ka samu wani alkhairi ko na duniya ko na lahira ba tare da ka jikkata ba, wato ba tare da ka yi amfani da jikinka ka wahala ba. Don haka ina jawo kulanmu matasa, waɗannan irin matasa su zamo abin dubi, ya zamo kamar miro. Ka riƙa tunanin irin waɗannan su ne misali a gabanka, me ka yi wa rayuwarka. Kamar yadda kullum idan na buɗe waya, babu malamin da nake sha'awar na gani kamar Albani na Zaria. Ba wai don ya fi sauran karatu ba, babu wani irin hikima da Allah ya taimaka ya ɗora ya gwada mana a kansa. Don Malam Albani Da ya tashi sai Allah ya tattara masa duka abubuwa guda uku. Ya ƙware wajen harkan boko, in ka taɓe shi harkan addini sai dai ka ba shi gefe a fage a fafata. A bokon kuma sai abin da kawai abin nan ya ganinka. Sannan wajen sana'a wallahi sai dai abin da ya abin nan. Kwanan da nake sauraron kasa ɗin shi, ya ce tun yana ɗan ɗan ƙarami, ɗan ɗan yaro, bai san ina ya dosa ba, wallahi ya ce ya iya ɗinki, kowane irin ɗinki. Ya ce ya iya sana'a na ɗinki fiye da yadda kake tsammani. Sannan ya zo ya zama injiniya, programmer na kwamfuta. Programmer, duk wanda suka yi karatun zamani su je su bincika ya ake karatun engineering na kwamfuta, more especially programming. A ce ka zamo programmer yana da wahala, amma ya jajirce yi wannan, ya haddace Ƙur'ani ya to haka ake so matasa su tashi, kamar yadda aka yi mana bayani. Wannan muzakirar ya tattali waɗannan duk gaba ɗaya. Allah subhanahu wataala ya azurta mu da matasa irin haka, saboda wannan shine zai ciyar da mu gaba, zai ciyar da musulunci gaba, sannan ya ciyar da ƙasashenmu. Allah subhanahu wataala ya sanya mana alkhairi, ya ba mu, ya albarkace mu baki ɗaya, ya azurta mu da zuriya na ƙwarai. Waɗanda suna wajenmu ba su a cikin tafiyar, muna fatar Allah ya kawo mana su. Allah ya ciyar mana da matasa, Allah ya ciyar mana da matasanmu. Muna matuƙar da ƙishin ruwa na jawo kular matasa a wannan hali da muke ciki. Matasarmu da dama, ba ina nufin waɗannan ba, babu su waɗannan, ina kyautata zaton sun riga sun samu. Amma ka ga matashi da gashi kamar an ƙuƙƙulla abin nan wani shara an ɗora kansa, kuma wallahi kana taɓa shi zaka ji musulmi ne. Daga ina ya fito? Kano, Sokoto, Niger, ina ne? Tsakiyar inda musulmai suke. Don haka Allah subhanahu wataala ya shirya mana da su, mu kuma Allah ya ƙara tabbatar da mu bisa kan tafarki na ƙwarai. A nan ne nake ga zan takaita, kuma da fatan Allah subhanahu wataala ya sake haɗa mu a wani karon a irin majalisi makamanci wannan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Waɗannan nasihohi ne da ya kamata a rubuta su da tawadan zinari. Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi, ya ba mu ikon sanya su a aikace. Ana sanar da matasa da sauran mutane baki ɗaya, wannan muzakira har yanzu akwai saura ga wanda yake buƙata, saboda irin fa'ida da muzakiran ya ƙunsa. Mutum yana iya saya ya saka ko gaban wani malami domin ya karanta, domin ya samu shawarwari na ci gaba a cikin rayuwa. Don haka yana nan a waje ana ci gaba da saidawa naira 300. Allah maɗaukakin sarki ya ba da ikon a saye su baki ɗaya. Bayan haka, Allah maɗaukakin sarki inda muka haɗu a wannan waje mai da kowa gidan shi lafiya, ya sanya alkhairi da albarka cikin wannan abin da aka karanta. Allah maɗaukakin sarki ya azurta mu da shugabanni.